Kaya baƙaƙe kuka ce mun zage kan Imamu Husaini, wahu Imamu Husaini.
Dole ne mai kuka kuka kan Imamu Husaini.
Wahu wa Imamu Husaini.
Kan Imamu Husaini.
Wahu wa Imamu Husaini.
Adamu Muhammad sun yi kukan Imamu Husaini. Kukan Imamu Husaini.
Kana mai gyangyamun da zuga jahilci.
Husaini.
Sani ne na masu cewa a yin ƙwalla. Kukan Imamu Husaini. Ranar yanka Sidi Husaini.
Imamu Husaini.
Da girbi da mai oda ranar yanka. Biya ba da yin albarka sai buƙatar Imamu Husaini. Amurka ran Ashura sai harkar Imamu Husaini. Tabaligi min Husaini.
Na sadaukarwar da Imam Hussein da sahabbansa suka bayar a Karbala. ‘Yan uwa, kamata mu nutsu, mu dawo hayyacinmu. Akwai nukurodi guda biyu da zan ɗan yi magana a kansu. A cikin a fima a kabal, sannan zo ni mai magana a halin yanzu. Ma kabal shine abun da ainihin ya faru a Karbala. Shine a wallan zan yi magana akan wani sahabi na Imam Hussein al-Jalil, kuma gwarzo, kuma sadauki, wanda sadaukarwarsa ta kai a ce an ɗaga ta an yi magana a kanta, shine Hur bin Yazid a Riyahi. Na ɗan yi magana akan Hur, za mu ɗauki darasi a kansa kaɗan, sannan kuma ne magana gundari na Imam Husaini, sa kuma in gangaro mana kafin lokaci ya ƙure na yi mana magana a ƙahin kanmu da kuma zamani da muke ciki, ko da irin buƙatuwan da yake da ita na sadaukarwa. A Hur bin Yazid sahabi Imam Husaini ne, kuma tarihinmu da muke ake karanta mana na waƙiyan Karbala ko masira daga Makka zuwa Kufa, wata ta zama masira daga Makka zuwa Karbala a ƙarshe, za mu ga cewa wanda ya fara tarewa Imam Hussein hanya, ya hana shi gaba, ya hana shi shiga Kufa, shine Hur bin Yazid. Wannan bawan Allah wanda yanzu ba za mu ce masa la'anatullahi alaihi, da mu ce radiyallahu ta'ala anhu. A Ubaidillah ɗan Ziyad bin Murjana la'anatullahi alaihi ya turo Hur bin Yazid ƙarƙashin rundunar mutum 1000 cewa sun da sun samu labarin Hussein ya iso, ya shigo Iraq, a tare shi. Idan an tare shi, kar a bar shi ya shiga Kufa. Wannan mutum 1000 suka zo suka tari Imam Husaini. Imam Husaini ya gamu da su. Suna bin Imam Husaini, yana tafiya suna bin sa, yana tafiya suna bin sa, har ya kai wani marhali, wani makan wanda Hizu Hur ibn Yazid ya ce, to anan daga nan za mu tare ka nan, ba za ka gaba ba. Suka tafi sun bai dalili ki tashi da an ba shi umarni ne. To shi Hur har ya kasance saboda wato insaniya irin ta Imam Hussein alaihi salam, shi Hur da rundunarsa isuwa ta kama su, saboda sahabbansa da suke sha su sha da dawakansu, suka sha ruwan, suka sha da dawakansu, har ma suka waɗa wa dawakai a jiki domin su samu sanyin jiki. Tun daga nan da Imam Hussein ya daga daga nan, kuma yake binsa, yake binsa, yake binsa, yake binsa, har ya kai shi gurin a gunda ake cewa Karbala. Da Imam Hussein ya je wani mahalli ne, ya tambaya, aka ce nan wani guri ne? Aka ce masa nan sunan wannan gurin Karbala. Shine Imam Hussein ya wannan kalma ta haza makanin karbun wa bala. Idan ba da ruwan da Allah ba da ruwan da hankali ba za ku ji mana wallahi. Ya da su kawai mai jawabi kuna ba su sun daga wani hayaniya ke. To.
Domin Hur da ya kai Imam Hussein nan gurin, amma bai san abin da ake nufi haka bane ba. Da haka ne ma akwai wata fakara da zan karanta a wannan littafi Al-Ma'alim Al-Madrasataini, wanda ya zo mana da tarihin waƙiya din kusan gaba ɗayanta, har ma ranar 10 ga wata. Ainihin ɗan sira ɗin na Hur, tubansa kawai zan karanta domin mu fitar da abin da muke son mu samu a cikin, insha Allah. Yake cewa taubatul Hur, tuban Hur, itawar wuya an adi.